Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mutuwar wata 'yar TikTok ya isa aya, mutuwa ta daina sanyaya jikin wasu 'yan fim ɗin yanzu. Diamond Zara da 'yan comment section. Tabbas mutuwa rigar kowa kuma ta ishi kowa wa'azi, musamman ga ma'abuta hankali. Domin ko duk wani bayani da malamai da masana ke yi game da ɗabi'ar mutuwa, to ba wanda bai faru akan idanmu ba. Ba wai a rayuwa ta zahiri ne muke ba, har a rayuwar social media. A social media ɗin nan mun ga mutuwar tsoho irin su Kasim Yero, mun ga ta saurayi irin ta Ahmad S. Nuhu, mun ga ta budurwa irin ta Ummi Lollipop, mun ga ta ƙaramin yaro irin ta Lil Amir, mun ga mutuwar fuji'a wanda ita ta fita da hankalin jama'a, mun ga ta rashin lafiya, mun ga ta wanda ake zargin kashe shi akai irin ta Aliyu Sharba. Zan iya cewa ba kalan mutuwar da ba mu gani ba a shekaru kusan 30 da kafa masana'antar Kannywood ɗin nan. Sai dai fa wasu gani suke ba lalle su mutu kwana kusa ba, wanda hakan ya saka suke abin da suka ga dama. Sai bayan rai yayi halinsa kuma a zo ana ɓoɓɓoye abin da suka yi marasa kyau a doron ƙasa. Ko ƴan uwansu su dinga roƙon a cire hotunan su ko bidiyon su da suka yi suna raye. Wanda hakan ne ya faru da wata 'yar TikTok, duk da ba 'yan Najeriya ba ce, amma gani ga wanda ya isa wani tsoron Allah. Kamar da yan ustaz ya ja hankali ya ba da misali da mutuwarta.
Alaikum warahmatullah. Bayan Allah, wannan baiwar Allah da kuka gani, jiya ina wucewa a TikTok sai na ga bidiyon ta. Rasuwa ce Allah ya kawo wa'adin da ba ma wanda ya san musulma ce sai daga baya. TikToker ce. Bayan mutuwan dai kun san inda 'yan TikTok sai a ko'ina a duniya. Aka ɗauko nan gawanta ne ga kuma hotonta da suke da shi suke sawa ake mata addu'a. Abin sai gwanin ban tausayi ba kuma da taɓa zuciya ba kuma abin alaƙara ba, irin yadda mutane a comment section suke cewa dan Allah a cire picture ta, a cire hotonta ko kuma a nemo wani. Daga comment section da gano page ɗinta, na je na ga page ɗinta, of course musulma ce. Za ku ga hotonta nan ma na samu wani hotonta da cikin shigar shadda da sallah da ta yi. Amma gaskiya in ka cire wannan ba wani hoto na mutunci a page ɗinta gaskiya. Astaghfirullah. Allah ya yi mata, Allah ya yafe mata. To babban abin da ina scrolling a page ɗin ya tada mun da hankali sai wani posting da na ga ta yi kuma da dadewa ba yanzu ta yi ba. Abin da take cewa shine babban tashin hankalinta a rayuwa shine ranar da za a zo ana posting hotonta, yan uwa da abokan arziki za su yi posting hotunan ta, ita ba za ta gani ba. Take roƙon Allah, Allah ya sa ko dan saboda uwarta Allah ya sa kar ta mutu tana da kuruciya. Yau gashi an zo ranar da ake posting hotonta ba ta gani, ta tabbata. Abin da yasa nake son nake kawo maganan nan shine duka wannan rashin kunyan da kake sa social media, ana ce miki ya gamen, ana ce maka tsinin tsinin, ana ce maka kayi farashi, ana ce maka duk wani sa marasa kunyan da muke da shi a arewa ko wallahi wata rana zai zo za a yi baku. Kuma Ubangiji bai alkawari da kai sai ka tsufa za ka mutu ba. Ba na san da yawan ku kuna ganin barin ci lokaci na, barin ci kuruciyata, in girma ya kama ni zan tuba. Ba ku ba wani agreement da kuka yi da Allah subhanahu wataala ya yi da kai zaka shekara 40 ma a duniya, ballantane 60 ko 70. Kuma in ka mutu abubuwan da kake da su a social media nan da ba a mantawa su ake dawo da su. Kwanaki an yi mutuwan wani ƙaramin matashi a Najeriya da yake kwaikwayon halin malamai. Har yanzu ana sa bidiyon shi, har yanzu page ɗin shi na nan, abokanan shi na maintain, ana dawo da videos ɗin shi. Abubuwan da kika bari a TikTok, idan aka zo ana posting da sunan jana'iza ki, ke da kanki ya za ki makanki hukunci? Kuma ku daina ganin kaman bakin mutane bai tasiri. Hadisi, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka wuce da gawa, mutane suka yi Allah wade, manzo Allah ya ce ta tabbata. Mutane suka ce eh kaza kaza halin shi dan mutane, manzo Allah ya ce ta tabbata. Aka zo aka wuce da ni, Allah sarki bawan Allah na kware ka, manzo Allah ya ce wajabat, ta tabbata. So kada ku yi tunanin comment ɗin nan da yanda mutane ki ba wani mai son ka da zai so ka zama na banza. Babu, ki bar ganin kina rashin kunya, yanzu kowa za ki iya ma rashin kunya, gidan ku dama ba mai faɗa miki ki ji.
Social media ba mai faɗa muku ku ji, malamai kun mai da su yan iska, ɗaukan ma muryan su kuke kuna jonawa, kuna duetting, kuna imitating. Duk an kai ku ba irin ƙoƙarin da Malam Daurawa bai yi ba a Hisba. Duk jawowa da ja a jiki da rarrashi an muku don ku zama mutane arziki. To ni ina gaya muku ne, kada ki zo ki mutu a zo ana roƙon mutane a cire bidiyon ki, dan Allah ku cire bidiyon Murja, dan Allah ku cire bidiyon Babiyana, dan Allah ku cire bidiyon mai bakin ki, dan Allah shirman da G-Fresh ya ku cire, dan Allah wani kaza wani kaza. Oho, akwai ranar kin dillanci wallahi. Wannan ma ba a duniya kenan, ballantani lahira. Wai ko ma ba za ka yi komai ba, za ka girma ƴaƴanka su zo su ga wannan abin, za ka yi alfahari da su. Wannan kunne ya ji ne, gangar jiki ya tsira. In ma ka zage ni, oho, I have a very thick skin, ba jin ka zan ba, oho. Amma dai na gaya maka gaskiya, kai reflect, ka zauna kai tunani da karin kwakwalwar zuciyarka. Abin da kake a posting a social media ba ni kake yin posting ba fa. Highest wanda suke kalla su kalla su dinga haifin ɗinki suna ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ganar da ni da ku baki ɗaya. Inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila.
Daga ɓangaren jarumin TikTok da kwanaki tsiraicin ta ya karaɗe shafukan sada zumunta, har ta fito tana nuna ko a jikinta, daga bisani kuma ta fito ta bayyana nadamarta, wato Hafsat Baby. Yanzu haka ana yaɗa wani bidiyo da yake nuna ta tana hali na rashin lafiya. To da fatan Allah ya tashi kafaɗinta.
A wannan ita ce Hafsat Baby wacce aka saki bidiyon tsiraicinta. Hafsat Baby na tsananin buƙatar addu'ar 'yan uwa, wanda tun bayan sakin bidiyon ta ta faɗa cikin matsananciyar damuwa wadda har ta kai ta.
Tsaya ku kalli ikon Allah, duk wanda ya sharing wannan bidiyon, Allah ka haramta mai shiga wutar jahannama. Duk wanda ya taimaka ya kalli bidiyon nan.
Shi ko Aminu J Town ya buganta ne bisa ga casin da mawakan nan suka yi bayan rasuwar abokin aikinsu ba da jimawa ba, wanda jama'a ke ta kokawa a kai, inda shi ma ya nuna rashin jin daɗinsa, a cewar shi bai ga dacewa abin da aka yi ba.
Gaskiya dama ɗaci ne da ita, amma za mu faɗa ko da za ta ɓata mu wasu rai. Duk wanda ya ji ba daɗi ko ya ji an ɓata mai rai, kawai ya kai ƙara kotu. Dangane da wannan program ɗin da aka yi a Kano na Niger to Germany, gaskiyar magana, gaskiyar magana, gaskiyar magana, organizers ɗin wannan show ɗin da wanda suka attending, mu kun ba mu kunya. Abin da yasa ne wannan magana shine ɗan uwanku ya rasu a cikin wannan satin. Mutumin da kuke kyautata mai zato, sannan kuka ba da shaidar cewa iya ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa a wannan masana'anta na Kannywood. Ya kamata a ce za mu iya ware sati ɗaya mu mai kara. A wannan satin mu zauna yi mai addu'o'i da sadaka da roƙa mai gafara da yafiya wajen Ubangiji. Ko ku bari a yi kwana 7 ma misali, kwana 7 da mutuwar. Ba ku bari an yi ba, aka nuno ku akan stage kuna murna, duka kun manta. Jama'a, akwai kara ai, akwai kara na musulunci. Wane ya rasu, bari mu je mu yi jimami, mu mai addu'a, mu yi sadaka, mu nuna concentrating ɗin mu akan iyalan shi. Su ma su gane cewa mahaifinsu ya bar baya mai kyau, kuma ya taimaki al'umma. Taimakon da ya yi da kyakkyawan mu'amalan shi da mutane yasa yau al'umma suka bar duk abin da suke suka zo suna jajanta mana, suna mai addu'a a ƙofar gida. Kwa bari a yi kwana 7 da rasuwan El Mu'az kafin a gan ku akan stage kuna murna. Quite alright, mun sani kun saka wannan date ɗin kafin ya zo ya rasu, amma ana iya announcement cewa saboda mutuwa da Allah ya mawa ne mun ƙara kwana kaza akan wannan abun. Mutanen duniya ma sa fi kyautata muku zato, sa fi mutunta ku. Amma waɗanda suke da alaka da El Mu'az, waɗanda suka dinga bidiyo suna ai ya taimake mu, ya mana kaza, har da wasu a cikinsu akan stage suna farin ciki. Gaskiya mu ba mu ga dacewan haka ba. 'Yan kasuwa idan ɗan uwansu ya mutu sukan ware wasu ɗan kwanaki da za a je a dinga zaman makoki, ana addu'a, ana sadaka. Sojoji nan idan ɗan uwansu ya mutu akan zo a mai parade, a nuna jimami, a ta harba bindiga, su wannan shine jimamin nasu. Direbobi idan ɗan uwansu ya mutu akan ɗan jinkirta a ajiye tafiye-tafiye na kwanaki kaza, a jajanta, a yi addu'o'i da sauransu. Amma ku ba ku yi ba. Na kira Lilin Baba na ce, "Oga, ban ganka a wajen wannan program Naija to Germany ba." Abin da ya gaya min ya min daɗi, ya ce, "Amina, ai duk da ba ni da alaƙa mai ƙarfi da El Mu'az, ya kamata a ce in mai kara. Ya kamata a ce in mai kara." Amma a ce ɗan uwanmu na masana'antarmu ya rasu, ko kwana 7 bai ba a hango mu a wani gumuna farin ciki. Ni ana wa tunanin ina ganin rashin dacewa akan haka. Na ce mai gaskiya ne, kayi magana mai kyau.
Wannan abin da ya faɗa ya min daɗi. Gaskiya ni na ga kuskuren da kuka yi. Wannan abin da kuka yi kuskure ne. Ya kamata duk wanda ya rasu ku dinga nuna wa 'yan uwanku kara, dama kuna yi, amma a wannan gabar gaskiya an tafka kuskure. Allah ya ji kan El Mu'az, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, Allah ya yafe mai kurakuransa, iyalansa kuma Allah ya kawo musu mafita ta rayuwa, Allah ya hana su wulaƙanta daga nan duniya har lahira. Wassalam.
Ita ko jaruma Diamond Zara wata shiga ta da ta kama jikinta, wanda 'yan comment section suka sako ta a gaba da korafin rashin dacewa. Inda tun suna tsokacin tana ba su amsa har suka fusata ta, ta dinga kunduma masu yi mata tsokacin zagi. Inda Zazu a Jebo ta ce, "Kin kyau amma ina dan kwali." Fatima Ibrahim Adamu ko cewa tai, "Wallahi kin yi asara. Wani daɗi kika ji a wannan duniya ke kuwa?" Inda Diamond Zara ta bata amsa da cewa, "Ke ce asararriya, na gayyace ki ne ki zo page ɗina? Shegiya banza, ina ruwanki? Banza mara aikin yi. Idan na yi asara me naki a ciki? Bani da asara ta ki je ki je da ta ki rayuwar. Wawuya kawai." Ismail Khalil ko cewa tai, "Wato dai mutuwar Elmu Asbat ishe ki wa'azi ba ko? To, mu je zuwa." Abbas ko cewa yi, "Ki lalla malama ki ringa saka hijabi," inda ta bashi amsa da cewa na yi. Hanayi ko cewa yi, "Kina birge ni wallahi, amma wannan kuskure ne. Gyara kayanka ba zai zama sauke maraba ba. Allah Ubangiji ya shirya mana zara'a baki ɗaya." Inda Mustapha Yarima ko ya ce, "Yanzu wani ce yan fim ɗin iska ne ranku ya ɓaci. Ku ce faɗakarwa kuke yi. Allah ya shirye ki domin kin sauka kan hanya addinin mu gaskiya, amma dai kina da kyau." Inda Anudi ya ce mata, "Tab, waye gama dantosin?" CDT Daru ko ce waye, "Gaskiya ne Dr. Asiya mai tarbiya. Ke ma kin fara dressing haka, kina ta bayyana gashin kanki. Yayi daidai. Da farko na ta cewa Regina Daniel ce, wai ashe Dr. Asiya ce wacce aka yaba da hankalinta da tarbiyyarta da kuma addininta. Lol, ki ƙara tunani yarinya." Alhassan Mira ko cewa yi, "Kin yi kyau sosai mai aunty, but please dan darajar Annabi ki dinga kulle gashin ki. From Umi Iman, I love you so much." Yayin da Libuwa ta ce, "Irin dressing ɗin da yake a labari na kin fi kyau da kwarjini wallahi." Firdausu ta ce, "Ya Allah ka tsare mu da tabewa duniya da lahira, ka shirye mu shirin addini." Shi ku Shehu Shehu cewa yi, "Wallahi na tunanin editing ne suka yi. Ashe dai da gaske hammatanta a jike take, ba kya askewa ne?" Sadiq Shehu ko ya ce, "Sai ta fito kamar arni." Kaɗan kina daga cikin irin tsokacin da aka dinga yau Diamond Zara, wanda daga ƙarshe ta wallafa wani story inda ta rubuta cewa, "Kun ga bana shiga harkar mutane sam, ni ba ta taku nake ba, amma gutsun uwarku duk wanda ya san yayi tagging ɗina ko ya faɗa abin da ya ga dama, to ga naku kutumar ubanku du shashashu marasa aiki."